Lura da abin da aka kira take-taken da Faransa ta sa gaba a yunkurin haddasa tarnaƙi wa ƙasar Nijar da ƙasar Mali ya sa gwamnatocin riƙon ƙwaryar ƙasashen biyu yanke shawarar dakatar da sassaucin harajin da suka shafa gwamman shekaru suna yi wa ƙasar ta Faransa. A ƙarƙashin yarjejeniyar da ke cewa kamfanonin da ke zaune a waɗannan ƙasashe ba za su biya ko tamma ba na haraji. Abinda babban maga takardar ƙungiyar ma'aikatan haraji ta Sinayi Musa Umaru ya ce ya yi daidai.
Tunda sun san da mu ƙasar Nijar ba mu da masana'antu can ƙasar Faranshi, sai suka ce to su wanda ke aiki nan a ƙasar Nijar su biya harajin su can Faranshi. Mu kuma kowa ya sani da babu masana'antu namu sosai da yawa a cikin ƙasar Faranshi. Kenan sun yi ƙwaro mu bisa ga yarjejeniya da aka yi. Don ka yanzu shine muka ce wannan ba mu yarda da shi ba, kamar yadda kowace ƙasa take biyan harajinta, masana'antunsu suke biya a ƙasar Nijar, su ma ya kamata a ce Faranshi ta biya haraji a cikin ƙasar Nijar. Ina jinjina ma wanga sojoji da suka yi ga aiki, ya kwatanta da suna kishin ƙasar Nijar.
Matakin wanda zai fara aiki a nan gaba bayan watanni 3 abu ne da ake ganin zai taimaka sosai wajen samar da kuɗaɗen shiga a aljihun gwamnatocin kowace daga cikin waɗannan ƙasashe.
Ƙasar Nijar za ta samu kuɗaɗe sosai ma, tunda in kai lissafi yanzu in aka ɗauki kamar ma'aikatan Faranshi da ke nan ƙasar mu ta Nijar ba su biyan ko dala. Ma'aikata a mu da kanmu ma muna biyan haraji, tunda akwai abin da ake hidda mu cikin albashin mu a zuba mu gwamnati. To kowace ƙasa tana biya, amma Faranshi ba ta biya. Yanzu alhamdulillah tunda za su biyan lanhon su, kenan in mutum yana son ya zauna cikin ƙasar Nijar ya aiki, dole ya zamna ya biya haraji.
Dama dai tun a ranakun farkon takaddamar da ta taso a tsakanin hukumomin mulkin sojan Nijar da hukumomin Faransa a nan cikin gida, wasu daga cikin 'yan kasuwa kamar su Jamil Ibrahim suka shiga yunkurin ankarar da mahukunta cewa lokaci yayi da za a soma tatsar kuɗaɗen haraji daga kamfanonin Faransa.
Kamfani inda na Faransa na, to ya kamata harajin shi shi biya shi nan inda shi ke aiki. Amma wanda ba su biya ba, muna fatan za a bincika ko na shekara nawa na su biya shi in suna so su ci gaba da aiki, in ba su so kuma su kwashe su tattara su su dama bai amfani ƙasar ba. Da haka mu muna goyon baya 100% a hana ma duk wani kamfani gudanar da aikin shi cikin ƙasashen mu, tanke ba zai zuba ma ƙasa harajin da ya dace.
Sanarwar gwamnatin riƙon ƙwaryar Nijar da ta Mali ta jaddada cewa ƙasashen biyu sun jinginu da sharuɗan da ke kunshe a yarjejeniyar birnin Vienna ta 1969, wacce ke cewa tsarin hulɗar ƙasashe abu ne da ya tanadin cewa kowace ƙasa na da cikakken 'yancin ɗaukar matsayin da ya dace dangance da abin da take ganin shine mafi a'ala wajen kare muradunta da na al'ummarta. Kawo yanzu ba wani martani daga gwamnatin Faransa akan wannan sabon mataki. Sule Mumuni Barma, muryar Amurka daga Yamai a jamhuriyar.
A ranar Talata, 5 ga watan Disambar nan ne yarjejeniyar kula da haƙoƙin bil'adama ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta cika shekaru 75 bayan amincewa da ita da gwamnan ƙasashe suka yi a shekarar 1948. Sai dai a yayin murnar zagayowar wannan muhimmiyar rana, masana sun ce akwai saura jan aiki a gaban Najeriya, kasancewar munin da ake gani a fannin take haƙoƙi da cin zarafin mutane a ƙasar. Jamila Sidi Sirajo wata uwa ce da aka yi ta ciwa zarafi da take haƙoƙinta a gidan aure, lamarin da ya kai ta ga neman mafita a gaban kuliya, kamar yadda za ku ji a bakinta.
Wasu mazauna garin Khan Yunis sun shaida wa BBC cewa suna cikin fargaba kuma suna fama da yunwa, kuma ba su san abin da za su yi ba.
Salamu alaikum, sunana Jamila Sida Ali Sirajo. Na ɗan kwan biyu ina yaƙi akan fafutukar nema wa kaina 'yanci akan cin zarafi da take min hakki da na 'ya'yana.
Don farko a gana wadda Benjamin Netanyahu ya yi da waɗanda aka yi garkuwa da su a kwanan nan da iyalan waɗanda Hamas ke tsare da su har yanzu.
Uwa nake, amma ba wai a kaina kaɗai ba, wannan cin zarafi ya zama annoba a cikin al'ummar Najeriya.
Ɗaya daga cikin waɗanda aka sako ta cicciki Prime Minister, inda ta zarge shi da fifita siyasa akan batun dawo da sauran mutane 138 da ake garkuwa da su.
Sai ka ga shi mai hannu da shuni zai iya duk abin da ya ga dama, ko kuma wanda yake da alaƙa da su zai iya cin zarafi.
A gaida Raliya Zubairu da rahoton da ta haɗa mana.
Kuma ni roƙon gwamnati nake yi in za ta taimaka, because lokaci ne da ya kamata mu fara neman solution kan irin wannan abin.
Muna kawo muku waɗannan rahotannin ne daga nan sashen Hausa na BBC.
In gyara za mu yi, mu san cewa za a yi gyara da gaske.
Bari mu nufi Najeriya, inda al'ummar garin Kidandan da ke ƙaramar hukumar Giwa a jihar Kaduna suka koka kan yadda 'yan bindiga suka hana su sukuni sakamakon har-haren da suke kai musu da kuma karɓar haraji kafin zuwa gona.
Abu ɗaya ne nake tunani gwamnati za ta iya mana, ta yi funding agencies ɗin da suke yaƙi kamar irin su NAPTIP da sauransu. Sannan kuma talaka ba iya nema kan shi 'yanci a ƙasar nan, shine maganan gaskiya.
Mazauna yankin dai sun ce 'yan bindigan ka kai musu hari kusan kullum tare da ɗaukar mutane, wanda ko a bayan bayan nan ma sai da 'yan bindigan suka yi garkuwa da wani ɗan bautar ƙasa da ke sayar da magani a garin na Kidandan.
Shi mai hannu da shuni shi yana da kuɗin da zai iya, ko shi ne ya cin zarafin zai iya biyan lawyer. Shi talaka ina zai iya ɗaukar lawyer? Wani talakan ma bai san cewa akwai wayanda suke iya ɗaukan case ɗinsa free bono ba.
Ga Khalifa Shehu Dokaji da ƙarin bayani.
Mazauna garin na Kidandan da ke yankin ƙaramar hukumar Giwa a jihar ta Kaduna sun ce tsawon watanni dai 'yan bindigar na kai musu hare-hare, wanda a wasu lokutan sukan halaka mutane.
Masu sharhi da masana na ganin ana samun karuwar take haƙoƙin bil'adama a Najeriya. Masu ruwa da tsaki a wajen taron na wannan shekara sun jaddada sakonnin da ya fito daga bakin babban jami'in Majalisar Ɗinkin Duniya a Najeriya kuma mai kula da ayyukan jinƙai Mathias Manu Na
Wasu daga cikin mazauna yankin sun ce a yanzu har ta kai ga 'yan bindigar kan ci
A message from this event. Well, first of all, I think it's important.
Ya kamata a fahimci cewa ba da muhimmanci ga zakulo jajirtattun mutane don ɗaukar matakan da suka dace a aikin, kamar yadda aka gani a ƙasar Brazil, yadda mutane masu ra'ayi mai ƙarfi da fafutukan ganin sauyi suka jagoranci yaƙin kawar da bautar da mutane a ƙasar Brazil ɗin. Chimale ya kuma ce ya zuwa yanzu Najeriya ba ta sami irin ci gaban da ake buƙata ba a wajen kare haƙƙin bil'adama, duk da cewa kundin tsarin mulkin ƙasar ya tanadar da dokoki, amma ana samun koma baya wajen aiwatarwa. Yana mai cewa abin da ake buƙata a nan shine a samo jajirtattun mutane su jagoranci wannan muhimmin aikin, kamar yadda aka gani a ƙasar Brazil, Amurka da sauran ƙasashe, don jagorantar gwagwarmaya mai ƙarfi don samun mafita. Dan majalisar wakilai mai wakiltar mazaɓar jihar Ondo ta Kudu da Yamma kuma shugaban kwamitin kula da haƙoƙin bil'adama na Majalisar Dokokin Najeriya, Dr. Abiola Peter Makinde, ya ce.
The power of the committee is to oversight the National Human Rights Commission.
Aikin kwamitin da yake jagoranta shine kula da hukumar kare haƙoƙin ɗan adam ta ƙasar don tabbatar da cewa ana aiwatar da dokokin Najeriya a fannin, kuma zai tabbatar da cewa ya bi kadin aikin yadda ya kamata don gano inda matsalar take domin a samu mafita mai ɗorewa. A yayin bikin cika shekaru 75 da kafa yarjejeniyar kare haƙƙin bil'adama ta duniya a Najeriya, jakadan ƙasar Brazil a ƙasar, Ambassador João Marcelo Soares, wanda shine mai masaukin baki, ya ce.
What I can say is that most countries
Yawancin ƙasashen duniya na fama da matsalolin take haƙƙin bil'adama, kuma yanzu aikin shine a haɗa ƙarfi da ƙarfi wajen rage ko kawo ƙarshen matsalolin. A nata ɓangare, mataimakiyar darakta a hukumar kare haƙƙin bil'adama, Fatima Agwai Muhammad, ta ce.
Gaskiya saƙon da muka fi karfafawa ko kula da shi shine zaman lafiya. Kin san idan akwai zaman lafiya, idan akwai fahimtar juna, ba za a ringa samun yaƙe-yaƙe ko tashin hankali ko kashe-kashe ko abin da zai zama na wani matsala game da al'umma ba. Sakonmu na yau shine kowa ya tsare hakkin shi kuma ya tsare hakkin dan uwan shi saboda a samu zaman lafiya a kasanmu. Idan aka samu zaman lafiya a ƙasar nan, gaskiya fi sabilillahi zai ci gaba da yaɗuwa har a samu zaman lafiya a duniya gabaki ɗaya.
Yarjejeniyar kula da haƙƙin ɗan adam ta duniya wata muhimmiyar takarda ce a tarihi wanda wakilai masu mabambantan ra'ayoyi da al'adu daga kowane yanki na duniya suka tsara, kuma Majalisar Ɗinkin Duniya ta ayyana sanarwar hakan a ranar 10 ga watan Disambar shekarar 1948, inda ƙuduri na 117 sakin sashi na A ya kasance a matsayin ma'auni na gama gari na dukkan al'ummomi da sauran jama'ar duniya. Halima Abdulra'uf, Muryar Amurka daga Abuja, Najeriya.
To har yanzu muna Najeriya kuma kan batun tsaro, inda wasu dattawan arewacin ƙasar ke nuna damuwa game da matsalar da suka bayyana ta rashin haɗin kai da jagoranci a tsakanin magabatan yankin, wanda suka ce shine ɗaya daga cikin dalilan da suka sa ba a shawo kan matsalar tsaro da ke addabar yankin ba. Tsohon gwamnan jihar Sokoto, Alhaji Attahir Alhaji Bafarawa, ɗaya daga cikin dattawan arewa, ya tofa albarkacin bakinsa game da iftila'in bom ɗin da ya faɗa kan wata al'umma a jihar Kaduna, wanda ya sanadin asarar rayukan jama'a masu yawa. A tattaunawarsu da Ibrahim Isa, ya ce matakar dattawan arewa ba su haɗa kai don magance matsalar tsaro a yankin baki ɗaya ba, to da wuya a daina ganin masifu na aukawa al'umma.
Ana abubuwa fiye da wanda suka yi abin da ya auku, amma da yake sabo ne kuma a jirgin sama auku, shi yasa kowa yake tunani. Arewa yau rayuka suna ita kullum, saboda haka waɗannan abubuwa wani abubuwa ne suka fito da ya shigo arewa, wanda ke da mu haƙƙari aka za ana kallo, to ina jin sai ya ci kowa arewa. Wannan ba ƙaramin bala'i ba ne ya zo mana arewa ta wace, ba wani wanda suke magana a ce shi ne shugaba ko a saurara mishi ko wasu mutane mace cikin wani hali.
Akwai kungiyoyi haka na tuntuɓar juna kamar ƙungiyar ACF da Northern Elders Forum, duka na dattawan arewa ne, kuma sukan fito su yi magana akan abin da ya shafi wannan yanki. Baka ganin ba daidai ba ne a ce babu dattawa a arewa?
Ai dattijai guda biyu ne arewa yanzu. Akwai dattijai na shekaru, akwai dattijai na masu lasin. Dattijai masu shekaru ire-iren mu, dattijai masu lasin shi ne da ake ja dattijai sanatoci. Kaga sun yi mu ƙarfi, sun yi mu su ada lasin da mutane suke wakilta. Ƙungiyoyi da ake magana, ƙungiyoyi suna suka tara ga waɗanda aka lasin su ya kamata suke wakiltar mutanen ga kamata a ce sun haɗa kansu sun ceto.